Ba muna yi ba ne don su 'yan siyasa mu ci mutuncinsu ko kuma a'a su sarakunan mu ci mutuncinsu. A'a, muna yi ne don martaba abin, don ganin illar abin ga zamantakewar al'umma idan an ce za a tafi da shi haka, in wane ya zo ya cire shi. Sa ma muka kira ɗin da shi a dawo da Muhammadu Sanusi. Kuma kowa ma ba ma shi kaɗai, duk wanda yake an cire ba bisa ka'ida ba a cikin hakimai da sauransu, a dawo da su, kowa ya mai da abin yanda yake, a mai da dokar yadda take. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Najib Abdulkadir Salati, chairman na 'yan dangwale na jihar Kano. To, wannan takarda kusan a yanzu ne take sabuwa, amma ba sabuwa ba ce. Tun gwamnatin baya, lokacin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da aka yi yunƙuri na cire shi mai martaba tsohon sarki Muhammadu Sanusi na biyu, mun rubuta takarda da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano da ofishin gwamna, shi kanshi executive gwamna na wannan lokaci Ganduje, na mun faɗi kokenmu na bai kamata ba a tsaya a bi tsari, kuma ba ma so a ce ita gwamnati ta zo ta shiga cikin harkar masarauta, an siyasantar da abin. Wannan zai zubarwa da martabar masarauta ido. Masarautar nan ta jihar Kano ita ce abin alfaharin jihar Kano, ita ce abin alfaharin arewacin Najeriya, ita ce abin alfaharin Najeriya ma, ita ce abin alfaharin ƙasashen Afirka nan, kai har ma duniya baki ɗaya. A Ingila, yadda matsayin da martabar da sarautar Kano take da ita a Ingila kanta, in ka kalla ba ƙaramin, in ka duba tarihi ba ƙaramin abu ba ne. Wannan dalili ne muka ga bai kamata a zo a yi abin da bai kamata ba. Ba wai muna yi ne ba mu dan mu ci mutuncin wani ko a'a. Na farko, kamar da ne muka bayani, a kalli daraja da kima da martabar masarautar, kuma a barta ta zama cewa kada 'yan siyasa su tsoma hannunsu a ciki, domin tsoma hannun 'yan siyasa a ciki, abubuwa guda biyu su ne suka rage mana waɗanda muke kalla wanda suke saita al'ummarmu. Akwai layi na malamai da kuma layi na sarauta. Duk abin da ya cuɗe wa al'umma a zamantakewa, wajen waɗannan shugabanni guda biyu akan fi zuwa domin a samu maslaha, domin ba a san abin da sai an tafi kai ƙara ana shari'a. To kaga irin wannan, a ce wani abu zai zo zai lalata irin wannan al'ada ko kuma abin da, to kaga zai zama an gurɓata zamantakewa na al'umma, kuma sai a shiga wani yanayi, musamman yanzu ma da muke fama da harkoki na rashin tsaron nan. Yana da kyau a ba harka ta masarauta kulawa ta musamman, domin su ne suke zaune cikin jama'a, za su iya tsefa baƙo da ɗan gari da duk abubuwa waɗanda suka shafi irin wannan. To wannan ba ƙaramin abin ne da zai taimaka wa gwamnati wajen samar da security ba. Mu ba abin da ya haɗa mu da maganar siyasa. Wannan ƙungiya ta mu ta 'yan dangwala, ai kowane ɗan jam'iyya ma yana ciki. Magana ce ta mutane masu goyon bayan dimokuraɗiyya, masu kishin al'umma, su zo su zaɓi shugabanni na gari. Shi ne ma ginshiƙin wannan ƙungiya. To kaga kowane ma ɗan jam'iyya akwai ɗan APC, akwai ɗan NNPP, akwai ɗan PDP, akwai ɗan APGA, kowace da ma 'yan ba ruwanmu da ana ciki. To da yawa za ka ga masu zaɓe ma yawanci ba 'yan siyasa ba ne. Kawai dai sukan duba jam'iyyar da ta tsaye da ɗan takara na gari su zaɓe shi su ba shi. Saboda haka ba maganar ma ta siyasa ba ce. Kuma tun wancan gwamnatin ai ita da ta wuce ita ce ta ba wannan. Ba wata gwamnati da ta zo wadda bayan ita a ce ba mai koke ba. Tun ita ɗin mun faɗa, mun yi koke kamar yadda ne maka bayani yanzu a baya, mun kai majalisar dokoki har sau uku ba a kula ba. Mun kai wa ofishin shi gwamna ba a kula ba. To mun ta bibiya. To kaga mu haƙƙin mu mu kai ɗin ba aikin mu ne ba kuma na mu je mu tursasa gwamnati ko mu wannan ɗinta sai ta yi ba. Duk mun yi matakai na shari'a wanda ba za mu ɗauki mataki wanda ya wuce na shari'a ba. To duk abin da doka ta bamu dama shi muka bi muka yi. To yanzu wannan ma ita muna kira ga wannan gwamnatin da muka kai, muna fata, muna kira gare su kada su sha galatan ɓangaro da wannan magana. Domin mu matsayin martabar jihar Kano muke kallo da ci gabanta da zaman lafiyar al'ummarta da tattalin arzikinta. Majalisa mun ba su, kuma na ji wasu daga cikin 'yan majalisun na sun yi magana a gidan midiya irin naku wannan cewar insha Allah sun tafi hutu, in suka dawo za su Wannan. To dai muna ƙara kira gare su, lallai a tsaya a kalli wannan koke a duba. Mu ba muna yi ba ne don cin mutuncin wani, kamar yadda muka faɗa, ina maimaita, muna yi ne don farfaɗo da martabar jihar Kano da kimarta da kuma tattalin arzikinta da zaman lafiya. Gaskiya ba haka ba ne. Babu wani ci gaba da wannan masarauta suka bayar na zamantakewar al'umma ko na tattalin arziki. Kuma babban ɓacin ran shine shigar da harkar siyasa da aka yi a ciki. Wannan shine abin da ya fi damun jama'a. To ba ma so abin, shi yasa muke kira ɗin ai a dawo da ita yadda take baya. Ba mu ce a ɗauko wani sabo a sa ba ko wani. A'a, wanda aka cire a dawo da shi domin a mai da abin yadda yake, kuma dokar a duba ta a maiwa da masarauta su zama suna cin haƙƙin gashin kansu, ma'ana kamar yadda ake a da za su in Allah ya wa sarki rasuwa ko wani laifi na saɓa doka da ya yi wanda yake a tsarin shi Emirate Council wanda yake hukunci na cirewa ko wani abu, to ya zamanto su ne suke zama su yi su abin nan. In kuma mutuwa ne kamar yadda suke su yi su fitar da mutum uku zuwa biyar a miƙa wa gwamna ya ɗau guda ɗaya. To wannan kaga abu ne wanda ake yi cikin tsari. Amma a ce a'a za a zo a naɗa, ya zama kamar yadda ake naɗa kwamishina ko yadda ake naɗa ciyamomi na board ko executive secretary da na ma'aikatu. To kaga in aka ce an maida sarauta haka, to kaga za a zo musu da kima cikin al'umma, za ka ga mutane su daina ba su haɗin kai. Kamar ni idan jam'iyyar da nake so ce ta bayar, to ta bayar zan ba da haɗin kai. Idan ba wadda ta bayar ba ce sai ya zama ba, to kaga an raba abin, sai ya zama ba sa samun haɗin kai da fahimta na al'umma wajen samun haɗin kan al'umma da zaman lafiyarsu. Eh, wannan takarda kamar yadda tunda an yi doka a baya cewa harkar masarauta ta koma tana ƙarƙashin kofin SSG da shi kwamishinan ƙananan hukumomi da kuma ofishin gwamna da ita majalisa. Waɗannan su ne muhimman guri guda uku, sai algon ciyaman. To yanzu ba mu da algon ciyaman, waɗannan ciyamomi sun tafi, shi NUS ta ƙare, to ba a yi zaɓe ba, kaga ba wanda yake da yake da wannan. To saboda haka su waɗancan duk mun kai musu, mun kai ofishin gwamna, mun kai ofishin sakataren gwamnati, mun kai ofis ɗin majalisar da ta kuma mun kai wa kwamishina na ƙananan hukumomi wanda shine mataimakin gwamna a wannan jiha, Comrade Aminu Abdulsalam. To muna fata za su kalli wannan abu, ba muna yi ba ne don su 'yan siyasa mu ci mutuncinsu ko kuma a'a su sarakunan mu ci mutuncinsu. A'a, muna yi ne don martaba abin, don ganin illar abin ga zamantakewar al'umma idan an ce za a tafi da shi haka, in wane ya zo ya cire. Shi sa ma muka kira ɗin da shi a dawo da Muhammadu Sanusi, tunda shi aka cire, muna ganin cire shin da aka yi da ba bisa ka'idar ba shine ya ja hankalinmu, kuma muka ga cewa dawo da shi ɗin shine zai sa a ga cewa an maida abin yanda yake, kuma kowa ma ba ma shi kaɗai, duk wanda yake an cire ba bisa ka'ida ba a cikin hakimai da sauransu a dawo da su, kowa ya maida abin yanda yake, a maida dokar yadda take, mutane su samu kyakkyawan kulawa ko kuma mutane su samu kyakkyawan fahimta wadda za su ba da gudunmawa da goyon baya da wajen gudanar da ayyukan su waɗannan sarakuna, domin su ne suke cikin al'umma. In ka duba daga kan mai unguwa, dagaci, su ne dai kusanci, babu wani gwamnati da take kusanci da al'umma sama da su.